Tsoron Allah. Ku riƙe mazajenku tsakaninku da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake gaya ma wata mata, yake ce mata, kin ga mijinki? Annabi ya ce ki lura da shi, fa innahu jannatuki wa naruki. Mijinki shine wutanki, shine aljannarki. Duk talaucin mijinki, ke mijinki shine mijinki. Abinda aka karantar da ke na tausayawa, abinda aka karantar da ke na soyayya, abinda aka karantar da ke na samarwa mai gidanki natsuwa, duk talaucin mijinki, duk kashin mijinki, ke mijinki shine oganki, mijinki shine abin alfaharinki. Mijin wata bai fi mijinki ba. Ki yi alfahari da mijinki ko a gaban matar gwamna ne. Mijinki shine gwamnanki, mijinki shine sanatanki, mijinki shine sarkinki. Shi ma sarkin watakil lokacin da matarsa ta aure shi ba sarki ba ne ba, watakil shi ma gwamnan lokacin da matarsa ta aure shi ba gwamna ba ne ba, watakil shugaban kasan lokacin da matarsa ta aure shi ba shugaban kasa ba ne ba. Ke ma kuma Allah bai ce mijinki ba zai zama gwamna ba. Saboda haka mijinki mijinki ne. Kar ki yadda a fiska ki ɗauki mijinki a matsayin makaskanci. Mijinki shine mijinki. Allah yake wa alfa ya sayyida ladal bab. Mijinki shine sayyid naki, mijinki shine oganki. Allah ya allaka aljannarki da wutanki da mijinki. Duk yadda kike ma mijinki kallon bayi da shi, sai ya sa hannu ki shiga aljanna. Duk yadda kike ma mijinki ganin shi kashashe ne, ta hanyarsa shi shi kadai zaki iya samun rahamar Allah. Idan kika mutu, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Annabi ya ce duk matar da ta mutu lokacin da ta cika, annabi ya ce mijinta yana yarda da ita, yana gamshe da ita, annabi ya ce yar aljanna ce. Saboda haka mijinki ya zama shine abin alfaharinki, mijinki ya zama shine abin takamarki, mijinki ya zama shine abin isuwarki. Jama'a muna ji? Kar ki yadda ki rena mijinki, kar kuma ki bar wata ta rena miki mijinki. Mijinki shine mijinki. Mijin wata duk kuɗinsa kar ki ji yafi miki mijinki. Mijinki shine alhajinki, mijinki shine alhajinki.